Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani ɓarawon waya wanda ya fasa shaguna a Farm Center har ya saci wayoyi guda 109 da kuma sauran kayayyakin waya. Sai ku biyo mu a cikin wannan shirin domin jin yadda ta kaya da kuma yadda ya bayani da bakinsa. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Waɗannan wuri da kuke gani ba fa shago ne na sai da wayoyi ba ko kamfanin sai da waya ba. Nan wato farfajiyar hedikwatar 'yan sanda ce da ke Bompai, wanda muka kai ga nasarar kama wani babban ɓarawo da kuke ganin sa gashi nan. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama na mutane wato a kasuwar waya ta Farm Center ɗan Suleka, wanda mutane da yawa suka shigar mana da ƙorafin yadda ake zuwa ake fasa shagunansu ake musu sata. Wanda bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, wanda kuma bincikenmu na farko ya kai mu ga wannan matashi wato da kuke gani. Ɗago fuskarka. Gashi nan, to tashi ka zagayo gaba. Wanda aka yi ga nasarar bayan an kamo shi aka same shi da wasu kayayyakin da ya sata, wanda ga su wayoyi guda 100 da guda shida da kuma laptop laptop ga can guda tara. To gashi nan dai yau da wasu kuɗaɗen da aka samu a gurinsa, wanda za ku ji daga bakinsa. Ajiye kuɗin, ajiye, ajiye, ajiye kuɗin, ajiye kuɗin, kai mana bayani. Kaga kallo ni nan. Menene sunanka?
Ibrahim Adamu.
Kallo ni nan mana. Na'am?
Ibrahim Adamu.
Da ƙarfi kai.
Ibrahim Adamu.
Shekarunka nawa?
21.
Kallo ni. Sauke kan. Kallo ni nan. Me sunanka?
Ibrahim Adamu.
Ba na jin ka.
Ibrahim Adamu.
Shekaru?
21.
A ina kake da zama?
Hausawa, Kano.
To ya kake rufe ido ne kai?
Ba komai.
Ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin tsakaninka da Allah me kai aka kamo ka?
Wayoyi na sato a shaguna guda 100.
Shaguna guda nawa?
Guda uku ne shaguna.
Shagon waye da shagon waye?
Ban san shagon waye ba.
To ba mu labarin wace dabara kake satowar, ba mu labari, mun yi mana dalla dalla.
Ta saman silin na shiga na ɗauka.
Na?
Ta saman silin na ɗauka.
Ƙarfe nawa kake zuwa?
Ƙarfe 7 na dare.
Na dare? Ba masu gadi?
Eh.
Eh?
Akwai masu gadi, ba su ganni ba.
Ta ina kake shiga?
Ta saman silin.
Ta ina in ka je kasuwa tunda akwai masu gadi, ta ina kake shiga?
Ta ƙofa.
Eh?
Ta ƙofa na shiga.
Ba mutane ne to?
Eh, ba mutane.
Ba mutane?
Eh.
Wane irin kayayyaki kake ɗauka da shi wajen fasa shaguna?
Ba kayan da nake ɗauka.
Ta ina kake shiga kace?
Ta silin.
To da me kake buɗawa?
Irin silin suspended wanda ake ci.
Misali in zaka shiga, da me kake sawa ka fasa silin ɗin? Da wane makami?
Ba makamin da nake sa.
To da me kake amfani?
Danna shi nake yi sai ya cire.
Eh?
Danna shi nake yi sai ya cire.
Da me kake dannawa?
Da hannu.
Muga hannun. Ka kai shekara nawa kana irin wannan sace-sace? Kallo ni nan. Ka kai shekara nawa kana yi?
Ban kai shekara ina yi. Wannan shi na fara.
To wannan da ka samu wayoyin nan, a waɗanda ka sata ka sayar da sun kai guda nawa?
Ban sayar da su.
Eh?
Ban sayar da su ba, ga su nan duka.
To me kai ne da su?
Sayarwa da zan yi.
Me za ka yi da kuɗin?
Ba komai, amfani zan yi da shi.
Na?
Amfani zan yi da kuɗi.
Ba mu labari me za ka yi da shi? Ai so muke mu jaye.
Business zan yi da kuɗi.
Business da kuɗin sata? Me ya sana'anka? Kallo ni nan.
Harkar waya nake.
A ina?
A Farm Center.
Na'am?
A Farm Center.
To kai me kai ka yin wannan abu?
Ba komai.
Eh?
Ba komai.
Yanzu ya kake ji ka zo hannu?
Nadama ne.
To, wai aka ce gani ga wane. Yanzu haka dai wannan matashi, ku duba fa irin waɗannan wayoyi fa. Da waɗannan kayayyaki. Kawai tsallaka shagunan mutane. Na farko al'umma ya kamata a ce muna kula sosai da dukiyoyinmu. Sannan kuma irin waɗannan, duk wanda ya fito fa ya ce wai ba za a zauna lafiya ba, zai je ya saci kayan mutane. To insha Allah muna nan muna addu'a, in ma ya gwada yi zai zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Wannan kayayyaki da kuka ga mun samu mafi yawanci ma zan ce mun samu masu, saboda ya kai mu har shagunan da ya je tsallaka ɗin kuma an samu masu shaguna. Kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.